على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Asabar 28 ga watan biyu, miladi na 2026, karatu na 14. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وفي رواية ابن شهاب.
Ya zo cikin riwayar Mallam Ibn Shihabin.
عن أبي بكر بن عبد الرحمن.
Ga Abubakar Ibn Abdurrahmani.
قال.
Ya faɗa.
وسها.
Wai shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya rafkanwa.
فلما أخبر بذلك.
To a tawa nushar kuma falamma ahassa.
نعم.
Yayin da ya ankara da haka, ko kuma ukhbira bidhalika, aka labarta masa haka.
نعم. قال.
Wai sai shugaba ya ce,
إنما ذلك من الشيطان.
Wai waɗannan kalmomi daga shaiɗan suke.
وكل هذا لا يصح.
Dukkan wannan bai inganta ba.
أن يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا سهوا ولا قصدا.
Shugaba ba zai faɗi haka ba, ba zai faɗa ta kan rafkanwa ba ko ta kan ganganci.
نعم. ولا يتقول له الشيطان على لسانه.
Wala yataqawwaluhu shaitan, shaiɗan ba zai iya furta wannan ƙazaman kalmomi a harshen ma'aikin Allah ba.
وقيل.
An faɗa.
لعل النبي صلى الله عليه وسلم قاله أثناء تلاوته.
Wataƙila shugaba wai sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya faɗe shi ne a yayin da yake karanto Alƙur'anin.
على تقدير التقرير.
A bisa wato ƙaddaro taƙariri.
نعم.
Wato istifhami inkari.
والتوبيخ للكفار.
Wato akwai adatul istifhami kenan shafaffiya.
نعم.
Wato kamar a tilkal gharani qulqula, wato sai mu ƙaddara alhamza. A tilkal gharani qulqula, ko kuma hal tilkal gharani qulqula.
نعم.
Wa inna shafa'ataha la turtaja. Da Allah wani sai ta abin nan. Na'am.
والتوبيخ للكفار.
Da urustawa ga su kafiran.
نعم. كقول إبراهيم عليه السلام.
Kamar faɗin Sayyidina Ibrahim alaihi salam.
نعم.
A bisa ɗayan tawilai. Wato nan sai ya zama kamar istifhami ne inkari, a tilkal gharani qulqula wa inna shafa'ataha la turtaja. Yanzu su waɗannan gumaka da kuke ganin ɗaukaka tasu kuma har kuke zaton wai za ta yi ceto a ranar lahira. To wai sai ya zama da wannan sigar ne.
Na'am.
Wato ba tabbatarwa ake ba, a inkari ake yi.
نعم. وكقوله.
To wannan yana da daɗi amma yana da rauni.
نعم.
Saboda siyaƙin kuma, siyaƙin abin da ya gabata da wanda ya biyo baya ba zai haɗe da kuma wannan jimlar ba.
نعم. نعم. وكقوله.
Kuma kamar faɗinsa ne.
بل فعله كبيرهم هذا.
Inda yake cewa a ai Wannan da suka taso shi a gaba suka ce, kai ne ka aikata wa gumakan nasu haka? Sayyidina Ibrahim ya ce, bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ba ga babban su ba, ga gatarin a rataye a wuyansa, a kafaɗarsa.
بعد السكت.
Me zai hana ya zama shi babban shine da ya gididdiba raguwar ƙananan?
Na'am. بعد السكت.
Bayan ya yi shiru, wato an samu tazara tsakanin ayoyin da ya karanto, sannan kuma ya zama sai kuma ya bijirar musu da wannan jimlar.
Na'am.
A tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'ataha laturtaja. To bayan ya gama karanto afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra, to an samu yar tazara.
Na'am.
To sannan sai yake bugun cikinsu, yake cewa da su, a tilkal gharaniqul ula, yanzu waɗannan la'anannun gumakan su ne kuke ganin su maɗaukaka? Wa inna shafa'ata la turtaja, kuma har kuke ganin wai za ma su iya yin ceto a ranar lahira? To wasu suka ce a yanda abin ya faru kenan.
Na'am.
Yana cikin karatu ne, yana cikin tilawa, kamar sai ɗan tsagaita daga tilawar, sai ya koma bugun cikinsu kuma. Bayan ya bugi cikin nasu kuma shine kuma sai ya koma ya ci gaba da karanto Alƙur'ani. Ka ji gwaninta fa.
Subhanallah. Wa bayanil fadli bainal kalamaini.
Fasli. Da bayanin wato rabewa tsakanin zantukan guda biyu, ko bayyanar rabewa tsakanin zantukan guda biyu. Wato yayi abin da sigar da ba wanda zai saurare shi ya ɗauka cewa ita wannan jimla ko jimla guda biyu ta atilkal gharaniqul ula wa inna shafa'ata laturtaja, to yayi abin da sigar da ba za a taɓa dama ɗauka cewa Alƙur'ani ne ba.
Na'am. Summa raja ila tilawatihi.
Sannan ya komo kan karatunsa na Alƙur'ani.
Wa hadha mumkinun.
Wannan abu ne mai yiwuwa.
Ma bayanil fasli.
Idan ya zama an samu abin da ya bayyanar da rabewa tsakanin su ayoyin na Alƙur'ani da kuma wannan kutse da aka waiwayi su mushrikan aka bugi cikinsu da shi.
Na'am. Wa qarinatin tadullu ala al-muradi.
In har an samu wani dalili da yake shiryawa a bisa wannan manufa.
Wa annahu laysa min al-matluwi.
Aka kuma samu shaidar da za ta bayar da cewa wannan abin da aka bugi cikinsu da shi na atilkal gharaniqul ula wa inna shafa'ata laturtaja baya daga Alƙur'ani.
Na'am.
To in har abin ya faru da wannan siga, yanda ba wani wanda zai cakuɗa tsakanin wannan jimloli biyu da kuma ayoyin na Alƙur'ani, to ba wata mushkila a cikin haka.
Na'am. Wa huwa ahadu ma dhakarahu al-qadi Abu Bakr.
Wanda wannan bayani shine ɗayan bayanan da Shehu Abubakar Al-Baqillani ya ambata akan wannan mas'ala.
Na'am. Wala yu'taradu ala hadha bima ruwiya annahu kana fi salati.
Kuma ba za a yi suka akan wannan taujihi da shi Shehu Baqillani yayi ga wannan hadisa ba, da cewa to ai an kuma ce wannan abu ya faru ne a halin ma'aikin Allah yana cikin sallah. To ga amsa akan haka.
Na'am.
To ya za a yi ana cikin sallah kuma a ce kuma an dakata da karanto Alƙur'ani, an yi kutse, an yi bugun ciki ga mushrikai?
Faqad kana al-kalamu qablu fiha ghayra mamnu'in.
Shehu na Alƙadi sai ya ba da amsa, in za ka yi wannan suka ga bayanin nan na Shehu Baƙillani, ce to ai a da can, wanda kamar daidai lokacin saukar ita wannan sura ta Suratu Wan Najmi, a lokacin ba a hana yin zance a sallah ba. Yin zance a sallah halal ne a lokacin.
Na'am.
Da haka kenan ko da sallar shugaban yake yi, ya karanto afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra, to a sannan yana da dama, Allah bai hana ba, yana da dama ya dan bayar da hutu. Sannan bayan kowa hankalinsa ya kawo ga cewa an tsaya An tsagaita daga karanto aya Alƙur'ani, sannan kuma shi ya faru nasa zancen, ya bugi cikin su mushrikan, sai ya kutso da wannan kutse na a tilkal gharani qulqula wa inna shafa'ataha laturtaja.
والذي يظهر ويترجح في تأويله عنده.
Amma abin da yake bayyana kuma yake rinjaya a cikin wannan tawili na Shehu Baƙillani a wajen shi shehun
وعند غيره من
da waninsa na daga malamai muhaƙiƙai
على تسليمه أن النبي
a bisa ƙaddara cewa ma wannan abu da ake riyawa ya faru ɗin.
نعم، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان كما أمره ربه.
Cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar da mahaliccinsa ya umarce shi.
نعم، يرتل القرآن ترتيلا.
Shugaba yana rangada karatun Alƙur'ani ne rangadawa, kuma yana karanta shi filla filla, dalla dalla.
نعم، صلى الله عليه
Da haka wata gwanintar da zaka ji gwanaye suna yin ta wani zubin, duk da dai akwai gwanintar a ciki, amma kuma ta sauka daga irin ladabin karatun Alƙur'ani, saboda ta saba da salon yanda Sayyidina Rasulullah yake karanta Alƙur'ani da kuma koyarwar da Allah ya masa shi ɗin, dan umarni ne na Allah, warattilil qur'ana tartila. Kaza ka ji in gwaninta ta yi gwaninta, hadda ta yi hadda, sai ka ji mahiranmu wani zubin ƙur'ani nan sun rarako shi yadda ka san an ƙure malejin mota.
سبحان الله. سبحان الله.
Amin.
نعم.
To alhamdulillah, Allah ya yi baiwa, amma dai kuma an rasa ladan lazimtar ladabin na cewa shi Allah ba haka yake so a karanto littafin nasa ba, shi so yake aishi daki bayan daki, a rangada shi, aishi a nitse, irin karatun da Allah yake so a yi Ƙur'ani kenan, kuma haka shugaban yake.
صلى الله عليه وسلم.
Shi ne ma haka ake kafa hujja da irin cewa ai irin ma salon karatun na shugaba kenan, naka in ya ja wannan aya ma kafin ya ja ta gabanta sai an samu ‘yar tazara, saboda dalla-dalla ɗin da karatun Alƙur'ani da yake yi.
نعم، ويفصل الآية تفصيلا.
Yana yin dalla-dalla a cikin karantowarsa ga ayoyin Alƙur'ani.
في قراءته كما رواه الثقات.
Irin yadda amintattun marwaita sira da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ruwaito Gare shi.
عنه. فيمكن ترصد الشيطان.
To zai iya yiwuwa shaiɗan yayi bugon, yayi dakon
لتلك السكتات.
Irin wannan wato tazara tsakanin aya da aya a sigar karatun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, zama ya karanto ayar afara'aytumul lata wal uzzi wa manata thalithata lukhuri, kamar da al'adarsa ta gudana, ya dan ajiye karatun, ya bayar da wannan tazara kafin ya ci gaba da kuma alakumuz zakaru wala hulunsi. To kurin shi kuma almurin sai ya dakon wannan tsakanin, sai ya put, sai ya jeho wannan ƙazamar kalma, shi kuma ya jefa ta a kunnen ya nasa ya nasa.
ودسه فيما اختلقه من تلك الكلمات.
Ya zama ya kutso wannan abu da ya ƙaga na daga waɗannan kalmomi miyagu na yaban gumaka.
محاكيا نغمة النبي صلى الله عليه وسلم.
Wai yana mai kwaikwayon irin yanda muryar ma'aikin Allah take sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
بحيث يسمعه من دنا إليه من الكفار.
Irin yanda waɗanda suke kusa da shi na da kafirai za su ji shi a san da yake karanto ko yake kutso wannan ƙazamin kutse nasa.
فظنوها من قول النبي صلى الله عليه وسلم
Suka zaci cewa ma'aikin Allah ne ya karanto su ɗin, suka yaɗa haka.
نعم، ولم يقدح ذلك عند المسلمين.
Ya zama wannan kuma bai wani tasiri ba a wajen musulmi.
نعم، بحفظ السورة.
Saboda dama tuni sun gama haddace ita suratu wan najmi.
قبل
Sun sanya ayoyinta suke kafin faruwar wannan hadisa.
على ما نزلها الله.
Daidai da yadda Allah ya saukar da ita.
نعم.
To wannan fuska ce da ita ma ga ta sun faɗe ta akan ƙaddara ma cewa abin ya yi ɗin, ya faru ɗin, amma tana da matuƙar rauni.
وحقق نعم.
Babbar illar take cikin wannan, inda raunin nata yake, faɗin su cewa muhakiyan naghmatan nabi, wai yana mai kwaikwayon muryar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ai in har zai kwaikwayi muryar shugaba, yayi kutsan wani abu wanda baya daga Alƙur'ani, ya wahimtar da mutane cewa kamar a karatun shugaban ne wannan abin ya zo, ai salladuwa ta gama kuma tabbata, ya gama salladuwa kenan. Kuma gashi ya kuma kwaikwayi ma'aikin Allah kenan. Shi kuwa sayyidina Rasulullahi, daga irin garkuwar da Allah ya bashi, shedan ba zai kwaikwaye shi ba. Fa innahu la yatamathalu ash-shaytanu bihi, haka manzo Allah ce, shedan baya iya kwaikwaya ta. To ba a iya surar manzo Allah ne ba iya kwaikwayonsa ba, hatta a muryar manzo Allah din ba zai iya kwaikwayon ma'aikin Allah. Ai mafi ma hadari kenan. Mafi hadari daga shedan ya kwaikwayi kamannin manzon Allah, ya kwaikwayi muryar manzon Allah.
وتحققهم من حاله النبي صلى الله عليه وسلم.
Da kuma irin yadda suka tantance, suka tabbatar da halin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
في ذم الأوثان.
A wajen yadda yake kyamar gumaka, yake zargin su, yake aibata su.
وعيبها. نعم، ما عرف منه.
Daidai da abin da aka sani daga al'ada da ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقد حكى موسى بن عتبة في
Mallam Musa ɗan Uqbatu ya hakaito.
نعم، في مغازيه نحو هذا.
A littafinsa na Magazi ya hakaito wani abu makamancin wannan.
وقال إن المسلمين لم يسمعوها.
Ya ce, Su musulmi ba su ji wannan ƙazaman kalmomi guda biyu ba.
وإنما ألقى الشيطان ذلك في أسماء المشركين وقلوبهم.
Shaiɗan ya jefa ne a cikin kunnuwan mushrikai da zukatansu, sai suka ji kamar shugaban ya faɗa haka. Amma iya mushrikai su ne wannan abin, wato shaiɗan ya iya samun shiga musu da wannan, amma su musulmi ba su ma ji wannan abin ba.
نعم. ويكون ما روي من حزن النبي صلى الله عليه وسلم لهذه الإشاءة.
Wannan an gudu ne ba a tsira ba.
نعم.
Ai ba zai wuya zama wato ya ji yadda mushrikai bai ji yadda musulmi ba, ai ba a ce komai ba.
Allah ga wata.
Me aka yi? Idan shaiɗan zai iya gurɓata Alƙur'ani a kunnuwan mushrikai, ko da bai gurɓata shi a kunnuwan musulmi ba, in har zai gurɓata shi a kunnuwan kafirai, yanzu musulman nan a da ba mushrikan ba ne suka musulunta, to kuma su mushrikan da zai gurɓata Ƙur'anin a kunnuwansu, nawa ne daga cikinsu waɗanda daga baya Allah ya shirye suka musulunta?
Da yawa.
Da yana da ikon ya dinga gurɓata lafazin Alƙur'ani a kunnuwan kafirai, ai ba wani kafiri da zai bashi ya saurari Alƙur'ani lafiyayye. A kullun ya dinga wannan rikitawar kenan, yana burkice Alƙur'ani. Da haka kuma yaushe za a samu wani wanda zai musulunta?
Gaskiya ne. Na'am. ويكون ما روي من حزن النبي صلى الله عليه وسلم لهذه الإشاءة.
To bisa wannan tawili, to sai ya zama abin da aka ruwaito cewa wai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin halin baƙin ciki da matsananciyar damuwa, Ya zama saboda wannan wato jita-jita ne da aka yada da wannan shirbici.
والشبهة. وسبب هذه الفتنة.
Kuma saboda sababin wannan fitina ne na abin da shaidan ya jefa a kunnuwa da zukatan su mushrikai, har suka dinga yama ɗiɗa cikin gari Cewa ai kuma yau ga abin da aka ji daga bakin shugaba.
Ya salam.
Inda hakan ta faru kenan. To bata ma farun ba. Kuma ba wani ya maɗiɗi da aka yi. Dan ba a ruwaito hakan ba.
وقد قال الله تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa: wa ma arsalna min qablika min nabiyyin wala rasulin. Ba mu taɓa aikowa min rasulin wala nabiyyin, ba mu taɓa aikowa ba gabanin ka ya Rasulullahi na daga wani manzo daga manzanninmu ko annabi daga annabawanmu, illa idza tamanni alqa shaytanu fi umniyatihi. Face in yana karanto musu wahayin da Allah ya saukar, shaiɗan yakan bacci dama daga lokaci zuwa lokaci ya dinga jefawa a cikin zukatan ya nasa ya nasa a game da wannan abu da ake karanto musu na wahayin Allah.
Na'am. Al'ayata.
Har zuwa ƙarshen wannan aya. A nan abin da aya take nufi, ba wai yana jefa wani abu saɓanin lafazin da annabawan suke karantowa na wahayin Allah ba. A'a, ba shi da ikon wannan. A lokacin da annabawan suke karanto wahayin da Allah ya saukar gare su, ko manzanni suke karanto wahayin da aka saukar ɗin, to shi kuma ya dinga bin zukatan ya nasa ya nasa kenan, yana burkice ma'anar abin da ake iyar musu na wahayin na Allah. Wanda wannan haka yake. Kuma haƙiƙa ce wannan tabbatacciya. Yanzu bayanan nan da nake muku, dan kaga ku kuna fahimta ta a daidai inda duk na sa gaba kuna fahimta ta, amma da ya shiga social media wataƙila ko kafafen yaɗa labarai, wasu kuma sai a samu su kuma in suna sauraro na, su kuma inda suke fuskanta daban.
Allah ga
In na yi gabas, su kuma sai su yi yamma. In na kudu, sai su yi arewa. To irin wannan birkita mutane ɗin, a juyar da su gabarin haƙiƙar manufar abin da Allah yake saukarwa, shine abin da aya take nufi. Illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. Ba wai a bawa shaytan dama ko ikon ya jirkita wani lafazi, bare wata kalma da kalmomin wahayin da Allah ya saukar, hatta ga annabawan da suka ɓaci sayyidina Rasulullahi, Bare kuma ga shi shugaba wanda nasa littafin ma shine mai garanti, shine wanda Allah yake cewa la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, kuma shine wanda Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna.
Sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatu wassalam.
Amin.